Ina matuƙar sha'awa irin ta ma'aurata da mahaifina. Story time. Ina sha'awan mutane masu shekaru sama da 60. Hakan ya fara faruwa da ni ne tun ina shekara 14. Lokacin da nake shekara 14, mun tafi ƙauye da ni da 'yan gidanmu. Lokacin da muka tafi ƙauye, mamana ta ce mana kar mu fita yawo, ni kuma a zuciyana na ce ya za a yi na zo ƙauye ban fita yawo ba? Don wannan tafiyan ai kamar yawon buɗe ido ne. Kuma dama cousin na tana damuna, ta ce min akan za mu je wani ƙauye kusa da mu. Ai kuwa washe gari da rana mamana ta fita zuwa ganin 'yan uwa da abokan arziki, ta ce min na zo mu je, na ce mata ai ban da lafiya. Ai kuwa ta yarda ta tafi abunta, duk da ta yi complain akan ya zan zo ƙauye na ƙi tafiya ziyara. Na ce mata ai ke kika ce kar mu fita, sai ta ce ai mu kaɗai ta ce kar mu fita, amma in da ita ne za mu iya fita. Ni dai na ce mata jikina yana damuna, don haka ba zan iya tafiya ba. Ai kuwa ta kama kai ta yi tafiyanta. Alhalin kuwa mun riga da mun yi plan ni da cousin sister na akan za mu tafi ƙauyen kusa da mu. Ai tana fita mu ma muka fita. Muka ce ma kakanmu za mu tafi sayan abu ne a kusa da mu. Kun san dai kakanni yanda suke son jikokinsu, don haka bata hana mu ba. Sai da ta ce mana mu kula sosai, kar mu taka wani abu, kar kuma mu ga wani abu mu ɗauka. Ta ja mana kunne. Mun tafi ƙauyen kusa da mu, kuma mun yi timing lokacin da mamana za ta dawo, muka dawo gida. Sai dai kuma wani abu ya faru a hanyar mu ta dawowa gida. Dan na ga wani hanky kuma ƙaramin wayana ya faɗa kusa da shi, garin ɗaukan handkerchief ɗin na faɗa akan wannan handkerchief ɗin. Ban damu ba, muka wuce gida. Bayan kwana 2 muka bar ƙauye muka koma garin da muke da zama. Bayan wasu shekaru, ina shekara 16, na fara gane ina matuƙar sha'awan kakan maƙwabcinmu. Ban taɓa jin sha'awan sa'ana ba, sai dai na wannan tsohon da yake maƙwabcinmu. Duk da a lokacin duk wani namiji sa'ana ko kuma wani namiji da ya zo ya ce yana so na, koran kare na mishi, duk da bayan idan na musu wannan koran karen sai in dawo in ji babu. Ga kuma sha'awan kakan neighbour namu da yake damuna, kuma na kasa haƙuri sai da har muka yi sex da shi. Har na tafi university ni ne kwanciya da wancan tsohon, ni ne kwanciya da wannan tsohon. Kuma ba don kuɗi nake yi ba, duk wani tsoho a makarantar mu sai da na yi sex da su. Duk da suna da yara da jikoki, amma haka ba damuwa na ba ne. Bana iya riƙe kaina, duk lokacin da na fara jin sha'awan wani tsoho idan ban same shi ba hankalina baya kwance. Yau dai wata ƙawana ta ce na raka ta gurin wani mai magani. Ai kuwa zuwan mu ke da wuya mai magani ya fara faɗan wasu maganganu a kaina. Sai ya tambaye ni lokacin ina shekara 14 na taka wani handkerchief. Sai lokacin abubuwan da ya faru a ƙauyen nan ya dawo min, na ce mishi eh. Sai ya ce min ai kuwa ya fara faffaɗa min abubuwan da yake faruwa da ni, wasu abubuwa daban-daban. Na ce mishi eh, haka ne. Ya bani magani kuma na ji sauƙi, amma sai bayan wasu watanni na fara jin sha'awan samari kuma. Wannan karon saurayin da na yarda da shi na bashi kaina, wallahi sai da na ji na tsane shi bayan mun gama komai, wanda ba mu yi rabuwan arziki ba. Ban sake mu'amala da kowa ba ko jin sha'awan wani ba, amma yanzu na fara jin sha'awan mahaifina. Duk da ina zuwa ɗakinsa na kwanta tun ina ƙarama, har yanzu da nake shekara 26 ina zuwa ɗakinsa na kwanta. Kun dai san uba uba ne. So don haka bai taɓa kallo na ba ko na zo ɗakinsa na kwanta. Yanzu hakan ya kai ga har na fara jin haushin mahaifiyata, ina jin kishin mahaifiyana idan sun kasance tare da mahaifina. Na gama makaranta kuma ina business, amma duk na watsar da su, na dawo gida na tattara na zauna saboda kawai in samu ina ganin babana, mahaifina kenan. Wannan shine labarina. Don Allah don Annabi, idan akwai wanda ya san mafita ko kuma wani hanya da zan bi domin guje ma aikata wannan abun da yake raina, sha'awan mahaifina, kafin hakan ya kai ga faruwa, don Allah don Annabi ina comment section a faɗa min. Nagode. To, a matsayina na wanda na karanta labarin nan, shawaran da zan baki shine wanda ya fi dacewa, ko in ce wanda tafi dacewa ki faɗa mata wannan maganar, shine mahaifiyanki. Ki cire haushin mahaifiyanki da take ji, don wannan aikin shaiɗan ne. Ki cire haushinta, ki fito fili ki faɗa mata duk abubuwan da yake faruwa da ke tun daga shekara 14 nan, sannan kuma ki faɗa mata wanda ma matsalan da kike ciki a yanzu. Na tabbata ita uwa ce, babu duk wani shawaran da wani zai baki ko wani abun da wani zai ce ki yi a nan gurin.
Ita za ta fi sanin mafita, tunda ƙauyen da kuka je ƙauyen su ne, so ita za ta fi sanin mafitan da ya kamata, wani abun da ya kamata ki domin samun sauƙi.